Sai tambayoyin da ke gaban mu za mu takaita matuƙa sosai tun da karatun ya cinye kusan lokacin, in ba 'yan mintuna kaɗan da suka rage ba. Wani na cewa me bambanci tsakanin a wurin rantsuwa ta biyar ta namijin sai aka ce wal khamisatu anna la'natallahi alaihi, a rantsuwar matar kuma anna ghadaballahi alaiha. Na farko akwai abin da ya kamata a cikin karatu da mun faɗa ko mun ishara, ko da ke yau gaba ɗaya ban yi ishara zuwa ga qira'at ba. Akwai qira'ar wal khamisatu alla'natullahi alaihi in kana min al-khazibin, akwai kuma wal khamisatu an ghadiba Allahu alaiha in kana min as-sadiqin. Bisa ga wannan kira'a ce, wacce ma kira'a ce, duka dai ma'anar tana komawa ɗaya idan an fassara kowace. Ma'ana dai wajen namiji sai aka sa la'antar Allah ta zanto ita ce cikon rantsuwa ta biyar, ce la'antar Allah ta hau kansa in ƙarya yake mata. Wajen matar kuma fushin Allah ya hau kanta in mijinta da gaske yake yi. To haka ayar ta kawo. Malamai sukan yi ƙoƙarin bayyana hikimomi da ke cikin haka. Aka ce tunda shi ya riga ya yi nashi rantsuwa, yanzu ita mai rantsuwa ta biyu shine mas'uliya ta fi hawa kansa da yawa, dan wanda ya yi na farko ya riga ya gama. Shi wannan a bisa ga rantsuwarsa ne hukunci zai zartu. Don haka sai aka kausasa, saboda in ya san yana da laifi to ya faɗi gaskiya. Ina fata an fahimta. To shi yasa aka kawo ghadabu a can gurin, wanda ke ko shakka babu lafazin ghadab yana da tsanani sama da lafazin la'ana, domin galibi la'ana mauriduha fi nusus shar'iyya, akan yi maganar la'ana akan kafirai, akan yi kuma akan mummunai masu laifi, akan yi maganar la'ana akan su. Amma galiban ghadab idan ya zo yana magana akan kafirai. Wuraren da ghadab ya zo wanda yana magana akan mummunai masu laifi ba shi da yawa cikin Alkur'ani. Daga ciki akwai kamar mutum ya kashe mummuni da gangan. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adalahu azaban azima. Amma galibi ghadab zaka ga yana zuwa ne akan abin da ya shafi kafirci, kafirai, yahudu, musamman yahudu, nasara. Wannan ce me bambanci tsakanin faɗin Allah ta'ala wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawl fa dammarnaha tadmira, da faɗin Allah ta'ala qul inna Allah la ya'muru bil fahsha. Ina jin wannan bayanin sa ya gabata tun lokacin da muka yi tafsirin suratul Isra, kuma akwai wani lokacin da na taɓa hudubar juma'a kan wannan ayar. Ta haka in har mutum zai iya samun ƙasar din, ina ga zai taimaka masa wajen fayyace ma'anonin, tunda a wancan tunda ayar da ɗauka ne huɗu ba a kanta, kaga zai zama bayani wajen minti 25 ko 30 don a kanta ya sha bamban da abin da zan gutsura maka yanzu a cikin abin nan, a cikin tambaya. Amma dai ayoyin ba sa cin karo da juna. Faɗin Allah ta'ala wa idza aradna an nuhlika qaryatan, ma'ana idan mun yi nufin hallaka wata alƙarya, amarna mutrafiha, sai mu umarci mani'imta cikinta ita alƙaryar, fa fasaqu fiha, sai su yi fasikanci. To menene ma'anar amarna mutrafiha? Ma'ana amarnahum bi ta'a fa fasaqu, mukan umarce su da yin da'a, su kuma sai su yi fasikanci. Ba wai Allah ya umarce su da yin fasikanci ba ne ba, shi Allah ya yi umarni da me? Da'a, su kuma sai suka yi me? Fa fasaqu fiha, sai suka yi fasikanci. Fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Kaga in ka bata wannan ma'anar ba ta cin karo da inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha. Dan a nan wurin ma ba umarni da alfasha ba, umarni da da'a, amma su ne suka yi fasikanci ba da umarnin Ubangiji ba. Wannan ma'anar ta fito fili. Akwai ma'ana ta biyu da malamai suke faɗa, amarna mutrafiha, ma'ana sai ya zanto al'amru alqadari ba al'amru ash-shar'i ba, domin umarnin Allah akwai umarni na shari'a, akwai umarni na kaddara. Umarni na kaddara yadda Allah ya halitta mutane su kasance a kai, waɗansu su zama kafirai, waɗansu su zanto mummunai, waɗansu su zanto masu da'a, waɗansu masu sabo. Haka Allah ya halicci duniya, kuma haka ya ga dama ta fuskar mashi'a qadariya ko mashi'a kauniya ɗinsa. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Shi ya halicce ku, cikin ku akwai kafirai, cikin ku akwai mummunai. Amma ta fuskar shari'a Allah baya umarni da kafirci, Allah baya umarni da fasikanci, Allah baya umarni da dukkan wani abin da yake sabo ne.
Yana umarni da adalci, baya umarni da zalunci. Yana umarni da ihsani, baya umarni da munanawa. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. To kaga ya hana alfasha, ya hana munkari, ya hana albaghi, zalunci kenan ta fuskar shari'a, amma ta fuskar kaddarawa daban. To idan mun ɗauki wannan aya da wannan ma'ana, sai zanto ma'anar aya wa iza aradna an nuhlika qaryatan, idan muka yi nufin halakar da wata alƙarya, amarna mutrafiha, sai mu kaddarawa mani'imtan cikinta, fa fasaqu fiha, sai su yi fasikanci, mu kaddara musu fasikanci. Ka kaddarawa daban kuma umarni daban, ba umarni ba kaddarawa. To kaga a nan gurin waccan ayar ba ta cin karo da inna Allaha la ya'muru bil fahsha da kuma sauran waɗansu maganganu da malamai suke yi, amma dai guda biyan nan suna daga cikin maganganun da aka fi maimaitawa. Waye da su yake kai ne, me kake cewa ne?
Ƙarin bayani ne a kan hadisin Umar.
Eh.
Shaykh wa shaykhatu da kuma wani za
Eh. Eh.
To shi idan mutumin da yake ya yi aure aka zartar masa da hukuncin kisa.
Eh.
Ita kuma baiwa ko bawa idan ya zama ta yi aure.
Duk da haka ba a kashe su. Wato su bayi wajen hukunci idan sun yi laifi na zina, sawa'un bayin suna da aure ko ba su da aure, ba a kashe su. Ka'idar fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab, za a yi musu rabin abin da za a yi wa wato ainihin mazinaci ne, a'a ya'ya ne shi za a yi wa bawa. To mutum zai iya fahimtar rabi ta fuskar bulala 100 a ce a yi rabinta shine mai 50, amma wani zai ya za ka fahimci rabin kisa? Ko shakka babu wannan yana daga cikin abin da su qur'aniyun suke kafa hujja da shi. Yana daga cikin abin da qur'aniyun ke kafa hujja, suka ce ai kisa baya da rabi, kisa baya da rabi, da haka su ba su yarda da kisa ba gaba ɗaya a cikin hukuncin zina, sai dai bulala kawai, dan sai su rushe wancan nassin gaba ɗaya. To abin da baya da rabi sai a koma zuwa ga wanda yake da rabi, tunda Allah da la yukallifu Allahu nafsan, to baya cikin wusu'in mu ko ikon ka ka iya rabin kisa, amma yana daga cikin ikon ka yin rabin bulala ta 100, rabin ta shine nawa? To sai zanto bayi hukuncin su shine bulala 50, ko sun taɓa yin aure ko ba su taɓa yin aure ba. Idan kuma kai wannan kayan aiki ne da nassin ayar fa alaihinna nisfu ma al muhsanati min al azab. Wannan shine matafiyar Ahlus sunna, ina fata mun fahimta, ita ce matafiyar Ahlus sunna. Amma khawarij da suka rushe su kuma kaga wannan sun rushe gaba ɗaya dilala ce ta nusus din. Na'am. Wanda yake cewa menene wancan na yi masa alƙawari ne, karku ba na buɗe tambayoyin ɗaiɗai ba ne ba, tun muna cikin ya daga hannu na ce ya riƙe idan an jima na. Wannan yana cewa meye matsayin yin DNA test wajen ƙoƙarin tabbatar da jariri don a gano babansa, wato gwajin jini za a yi wa jariri don a gane cewa wane ne ya yi cikin da aka haifi wannan jaririn. Ina jin wannan daga cikin abubuwan da aka tattauna game da matsalar ta Safiya ta Sokoto. Waɗansu suna ganin ya kamata a auna jinin dan ana cewa dan me za a yi mata hukunci ita kadai, an ki a nemo wanda ya zama shine sanadiyar cikin ya yi mata cikin. To ga ka'ida ta musulunci kuwa in ba shi ne ya ce ya yi ba ko ba za a je a kamo shi ba a ce kawai za a yi, amma ita cikinta ya nuna ta yi kawai. Ina fata fahimta, ta yi ciki ba ta da miji ya nuna ta yi zina ke. Amma shi mijin idan ta ce wani ne ya mu, to yanzu ana sai a ce kawo shaidu guda, sai a kira shi, wani kayi ce ni ban yi ba, ta ce yayi, sai a ce kawo shaidu guda huɗu da suka gani shi yana zina da ke. In bata kawo shaidu guda huɗu ba sai a mata bulala 80 ta masa ƙarya, sannan a zo a mata haddin ta. Ka'idar musulunci. To a wannan ne masu ƙoƙarin kare yancin mata suke cewa to an zalunci mace ke. Kaga ita kalmar cewa an zalunci mace, in suka faɗi wannan kalmar yanzu da Ubangiji suke fa, don hukuncin dai na Allah ne.
Ya saukar wa manzon sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine hadarin da waɗansu suka jefa kansu a ciki, wanda ya kamata idan ba su fahimci abu ba su tambayi wanda ya sani, wa fawqa kulli zai ilmin alim. Amma matsalar mu shine kowa yana son ya magana akan addini, da wanda ya karanta shi da wanda bai karanta ba, da wanda ya karanta shi da larabci da wanda ya karanta shi da turanci, kowa zai magana kan addini, kowa kuma yana son ya yi fatawa. To shi kuma addini ko da za ka karance shi da larabci, amma larabcin kawai ka karanta a matsayin larabci na yare baya sa ka gane alkur'ani daidai wa daida ko ka gane hadisi daidai wa daida, sai ka hada da waɗansu ilimomin da za su sa ka gane qur'anin, waɗansu ilimomin da za su sa ka gane hadisi. Ko shakka babu larabcin makami ne na karanta littattafai din, amma daga iya larabci ka kware har ka zama profesa a larabci, baya nuna kawai ka je ka ɗauki littafin tafsiri ka fassara shi, ka ɗauki qur'ani ka fassara shi da ka ga dama kawai da larabcinka. In ka haka ɓarnar da zaka yi tana da yawa. Domin irin wannan fassaran Adi bin Hatim yayi tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya saukar da kulu shrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min larabcin da shi balarabe ne, an ce ku ci ku sha, ba za ku zana ci da sha ba sai kun gane farin zare daga bakin zare. Sai ya nemi ulu guda biyu, ɗaya fari ɗaya baki, ya sa ƙarƙashin fulansa. In ya zo yin sahur sai ya buɗo su, yana cin su yana kallon zare, in zaren ya zama wannan ya gane fari ne to zai daina ci. Kuma haka ya ta yi har waɗansu kwanaki, sannan ya je faɗa manzon Allah. Sai manzon Allah sai lalle kana da katon fulo tunda har ya hana alfijir ke to. A abin da ake nufi inda ma zalika bayadun nahari wa sawadul layl. Al-khayt al-abyad shine bayadun nahar, al-khayt al-aswad shine sawadul layl. Manzo Allah ya fassara masa sannan ya gane. Kaga dogaran sa da larabcin sa kadai ya kawo wancan fahimta din. To dan saboda haka bayan larabci da zaka sani a matsayin sa na yare, ka san sirrin sa, nahwu, sarfu, balaga, kana da wani abu na adab, kana da zawq adabi rafi'a wanda kana iya fahimtar asalib da ta'abir na lugar arabiyya, wannan ko shakka ba babban makami ne. To akwai abin da ke kira usulul tafsir ko kuma abin da ke kira ulumul qur'an. Idan ka karance shi ne sannan zaka iya shiga cikin tafsiri kai tsaye. Wanda daga cikin ulumul qur'an mabahis ne muta'addida, bangarori ne daban-daban wanda za su sa ka fahimci alqur'ani. Asbabun nuzul, an-nasikh wal mansukh, al-am wal khas, al-mutlaq wal muqayyad, al-mujmal wal mubayyin da sauransu. Waɗannan bangarori daban, ijazul qur'an al-karim, duk waɗannan bangarori ne da ake buƙatar ka san su, abin da ake kira usulul tafsir, har kafin ka iya fahimtar alqur'ani. Idan hadisi ne kuma dole kana buƙatar wato ilmi na waɗansu daga cikin ulumul hadith waɗanda za su taimaka maka, mustala, al-jarh wa ta'dil da sauransu, har kafin ka iya yin magana akan hadisi. To amma kawai sai mutum ya kasance kawai dan wani ya je yayi larabcinsa na wata 5 ko na wata 6 ko na wata 7, ko kuma a'a ya je ya karanta larabci ma kaddara har ya yi digiri ya yi masters, kuma amma a larabci kadai adab kawai ya karanta waƙoƙin jahiliya ya iya su ya kware su, ko ya karanta nahau kila har alfiya ma kaddara ka haddace alfiya da ka, wannan ba zan zaka iya fassara Qur'ani daidai ko kuma zaka iya fassara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai, dan baka da makamashi a yanzu na fahimtar hadisi din, sai in ka koma ka karanci ilmomin a matsayin ilimi. Kamar mutum ne da ya karanta harshen turanci tsabagensa har ya yi digiri na farko da na biyu, har ya samu PhD akan turanci, ya karanta literature, ya yi waye waye, ya haɗa komai turanci kamar Mangofok. A wannan sai ba shi dama kuma shikenan idan ya zo zai iya ɗaukar wani littafi na biology ko chemistry ya yi masa fashin baki. Ba nuna zai fahimci ba abin da zai sani. Idan ya zo zai magana a wannan lokacin sai a fashe da dariya, ga wani tantirin jahili ya zo yana magana kan shine Ibn Hajar ke cewa man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib. Yace duk wanda ya kuskure ya magana a fannin da ba nashi ba sai ya kawo abun mamaki. Shi yana ganin ya burge jama'a kuma suna ta dariya sun ga jahili tantiri. To kamar haka ne fa a ɓangaren rayuwa mun yadda da wannan. Yanzu wanda ya je karanta turanci har ya samu PhD a turanci, babu yadda za a yi zo ya ce kuma zai karanta da biology, zai karanta da chemistry, zai karanta da physics, zai karanta da waye, dan ba fannin sa ba ne. An yadda da wannan a ɓangaren rayuwa, amma mun yadda da wanda ya karanta physics, da wanda ya karanta economics, da wanda ya karanta accountancy, da wanda ya karanta waye, da wanda ya karanta larabci, da wanda ya karanta fiqh, ya je muktasar, kowa mai tafsiri ne yan azumi yanzu. Ma'ana za mu yi wa biology kara, mu yi wa mathematics kara, amma ba mu yi wa littafin Allah kara. Kowa ya iya fasara shi, amma mun yadda mathematics ba kowa iya ba, a secondary ma ba kowa ke cin shi ba. Mun yadda tsoron sa ake ma a jarabawa, mun yadda English yawanci mata sun fi maza cin English idan an zo menene, mun yadda kaza kaza, amma tafsiri kowa ya iya.
Wallahi idan kana kallon mutane suna tafsirin azumi kana ji a rediyo, to wani abin ya baka dariya, wani abin kuma ya baka haushi. Dan na taba jin wani mai tafsiri wanda tun da dama shi dan duniya ne, cikakken dan duniya, ya yi na tafsirin sa, ya ci adansa zai tafsiri kuma ya riƙa faɗin abin da ya ga dama. Kuma dama na ɗaukar littafin Hausa ne na marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ayoyin da za a iya samu wani gardi ya ɗinka wasu riga da zai yi sallah idi da ita, ya ta jawo masa ayoyi, shi kuma yana fassara sai da ya ga dama. Ya zo wajen faɗin Allah ta'ala, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, ya ce dakata na alramma. Allah ce ba za ku yi adalci tsakanin mata ba ko kun so. Saboda haka babu yadda za a yi in so Hajiya Ladin da kike son Hajiya Jummai. Allah ya ce ba zan iya ba. Babu yadda za a abin da zai wa wancan in yayi ta yi, kaga ɗan duniya ne kawai ɗan tabori. Abin da Allah yake nufi daban, shi kuma ya ce san ba yadda za a yi adalci. Allah ya ce ko kusa ba zan iya ba, ba zan iya ba. Ya za a yi kwanan da zan yi a can a ce shi zan yi a nan, abin da zan yi a can a ce shi zan yi, ba zan iya ba, ba zan iya ba. Kaga fasara ayar haka wuce. Kuma galibin tafsirin Kano dama wanda ya fi kowa iya kisa shi fi kowa iya tafsiri, da kuma wanda ya fi kowa iya ba da addu'o'i. Kuka sani ko da gari 'yan kasuwa ne suka ba da addu'o'i. In dai mutum na ba da addu'o'i to za a zo tafsiri ko shakka ba. An zo wata ayar ka ba da sirrin ta tukuna, ka ba da wani lakani, ka faɗi waɗansu haruffa, a to shikenan ka cinye. Idan an zo wata sura kafin a shiga ka ce ai tana ƙunshi da haruffa dubu kaza da kaza da kaza da goma sha kaza, kalma ɗari kaza da kaza da kaza kaza, a cikin ta akwai ismul azam a wani wuri a koyi, sai an je ayi bayani. Kaga babu yadda aka yi bashi. Ɗan bid'a suna barna wallahi, suna barna. Gaskiya wallahi hawan kawara din da ake wa addinin musulunci yayi yawa. Kowa sai yayi tafsiri, kowa sai ya ji hadisi. Kuma kun san wani abu, ku lura da wani abu. Yanzu idan ka ɗauki littafin ka na alfiya ko da Qatrun Nada ta Ibn Hisham, ka tafi zaure, ba kowane zaure ba ne zai yadda ka je karanta alfiya ga wansa, ya san ba wayo a cikin alfiya. In ka yi ta ka yi, in baka yi ta baka yi ba. Haka in ka riƙe muktasar ɗinka a hamatarka, ba kowane zaure zaka je a fassara ma muktasar ba, ya san ba wayo a ciki. In ka nakalce shi wajen malami ka iya, to in baka iya ba ko baka iya ba. Akwai zauren da ba za a karantar da muktasar ba, amma dai ka iya samun malamin zai karantar da kai tun daga Ahadari, Ismawi, Ibiya, Risala, Askari, amma muktasar ba zai abin nan. Idan ka zo da alfiya ba zai iya karantar da kai ba. Akwai wanda zai iya karantar da kai har alfiya a cikin nahawu, har menene, duk tun daga wannan kana jan bakin kuna tafiya tare da su, Ajrumiya duk kusan an haddace da ka. Idan ka zo kana karanta daliya duk an haddace da ka, su Ishiriniya su wato duk an haddace da ka. Amma idan ka zo zaka je da muktasar ya san ba zai iya karantar da kai ba. Akwai kuma wanda yake shi malam ne mai dala'ilu, banda dala'ilu ba abin da ya iya. Ko ahalari ka je gaban sa ba zai iya fassara ba, amma gwanin karanta dala'ilu ba zai sa su ka hana bayan Allah bacci. Kuma daga jin karatu irin na jahilci, wato mu abubuwan ma sai aiwa mutum dariya. Ka ji mace ce Allahumma ma wani maddi, shi wannan maddin menene shi kuma? Komai an Hausa da wala daga jin wannan wato ka san kawai cikakken jahili ne aka samu, bai ma san yadda ake karanta kalmomi ba, kawai yana wasa da kalmomi, yana wasa. Amma kuma irin a nan su ne manya-manyan masoya manzan Allah, wanda duk ba su kuma ya taɓe, duk kowa tashin kiyama sai dai shiga cikin rigar su don su shiga da shi, saboda su suke karanta dalilin suke kaza. To yanzu wannan mai dala'ilin wanda ba abin da ya iya sai dalailin, ko ahlari bai iya ba, ko ajrumiya ba zai iya fassara maka ba. Da wancan mai ajrumiya din har zuwa Qatrun da wanda banda wannan ko risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ba zai iya karantawa ba. Da wanda ya iya risala har zuwa muktasar, amma inda zaka zo da ajrumiya ba zai iya fassara maka ba. Dukkan su kuma kowa idan azumi ya kuma tafsiri yake. Shi kuma tafsiri yana buƙatar sai ka iya waɗannan ɗin duka kafin ka iya tafsiri. Littafin Allah ne, a cikinsa aka ciro fiqh, a cikinsa aka ciro hadisin, a cikinsa aka yi menene, a cikin sai ka iya waɗancan ɗin sannan ka fahimce shi, sai ka haɗa waɗancan. Shi yasa ba a cewa ilmul Qur'an, sai dai a ce mai ulumul Qur'an. Su kuma ulumul Qur'an ilimai ne da suke da alaka da Alqur'ani ta bangarori guda kamar haka. Bangare na farko, iya karanta shi. Kaga ilimin tajwidi ya shiga ciki, ilimin qira'ati ya shiga ciki.
Wani ko Fatiha bai iya ba. Ka kamata ya kashe dare je ya koyi Fatiha da zai yin sallah da ita, amma ba yi tafsiri ba. Dan sai dai tamsiri amma ba tafsiri ba. Da ka akwai masu tamsiri kan suna nan da yawa. Kaga wannan ilimai da suke da alaka da karatun Alqur'ani, ilmin tajwidi, ilmin qira'at. Akwai ilimin da yake da alaka da Alqur'ani ta fuskar rubutun Alqur'ani. Kaga a nan gurin ilmin rasmi yana ciki, ilmin addul ayi yana ciki, ilmin dabt yana ciki. Ad-dabt yana zaman kansa, yana magana akan wasulla, yaya ake sa su. Idan an samu faduwar wasulloli, faduwar fataha biyu, faduwar kasra guda biyu, ya za a yi a daidaita su ko a saba da juna? Ma'ana su yi sawun kura ko sawun tumaki, kamar yadda ake faɗa a karatun gida. Me yasa suka yi sawun kura? Me yasa suka yi sawun tumaki? Duk sako da ake isarwa na izhari ko idgami ko isfa'i ko wani abu. Kaga ilmin dabt kenan, kawai yana magana akan yadda a ina zaka dora fataha, kuma a yaya zaka dora ta, a ina zaka dora kasra ko damma kan wanne yake. Ilmin rasmi na magana akan kalmomin, ya zaka rubuta su, ina zaka yi alubaki, ina zaka yi aluja. Ba wai kawai zaɓa ake ba, inda ka dama ka yi alubaki, inda ka dama ka yi aluja, ba haka ake ba. Dole akwai inda zaka yi kammen, akwai inda zaka kamme, akwai inda zaka camme, akwai inda zaka raba, akwai inda zaka hada. Ba wai kawai da ka ake yi ba. Kuma Imam Malik ibn Anas yake cewa ar-rasmu fil Qur'ani sunnatun muttaba'a. Kalmomin Alqur'ani sunna ce da ake bi, yadda sahabbai suka haka zaka yi, idan ka saba ka yi kuskure. Me yasa miskatin ka miskatin sai aka yi alu din akan waw, bayan ba ka furta waw, me ka kawo ka rubuta waw? Ar-riba aka yi alu din akan waw, az-zaka aka yi alu din akan waw, as-salatu cikin Alqur'ani duk inda zo aka yi alu din akan waw. Dan me? Dan me ba a yi da malu ba? Dole sunna ce muttaba. Kaga wannan ilimi ne mai zama da gindin kansa, ilmin rasma an rubuta littattafai akai, waɗansu a waƙe, waɗansu rubutu na zube. Ilmin dabt ma an yi waƙe, an yi a rubuce. Abdul ayi an yi waƙe, an yi a rubuce. Yadda za ka ƙididdige ayoyin Alƙur'ani din kansa, wani ya ƙirga kaza a wurin a matsayin aya, wani kuma ya ƙetare bai ya aya ba. Misali, ma bada'uhu harfu tahajjul kufi'at lal wutra ma tasina ma zarra'ata mad. Me yasa alif lam mim wani yayi aya, wani kuma ya ce san ba aya bace, zalika kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, aya ta ɗaya. Wani can ya mayar aya ta ɗaya, wani ya mayar ta biyu, wani kuma ya haɗe gaba ɗaya a matsayin aya ɗaya. Duk wannan ilimi ne mai zaman kansa. Kaga wannan har yanzu ba a zo tafsiri ba. Sannan sai ka zo ilimin da yake magana akan Alqur'ani dangane da sanin ma'anarsa. A nan gurin nasikhul mansukh zai shigo, asbabun nuzul zai shigo, wani ne wani zai shigo. Waɗansu kuma sun ware ijazi cin gashin kansa yake, sai zanto na huɗu. In ka haɗa waɗannan guda hudun suna ake kira ulumul Qur'an, waɗansu su kira su suna usulut tafsir. Kuma in ka san su ne gaba ɗaya, sannan zaka damfari Qur'ani ka fassara. Kaga ta'addancin da ake wa Qur'ani yayi yawa. Ko shakka ba gatan da ya kamata Qur'ani ya samu ba ya samu, dan da Qur'ani na samun gata kamata ya waɗansu da an ji tafsirin su a kama su a daure su. Ba ya tawo mutum kaza ba kama mutum a masa bulala ta'ziri dan karo ya kara. Kawai aka mutum a bakin masallacin Juma'a ana zane shi, kuma an nuna STV kowa ya gani. Me yayi? A ce ya fassara ayar Qur'ani ba daidai ba, kawai yana jahilin sa. To daga nan gurin an daina yin wa'azin kan turmi kenan. Da tamsiri na ba kai ba gindi. Kowa azumi ta so sai ɗauki a baya ya sa, kawai sai ne waɗansu muridai su zagaye shi, sai ya kifa a gaba a yi ta yi. Allah rufa mana asiri. Wallahi akwai matsala sosai da sosai. Wallahi akwai matsala. Kana sauraron waɗansu karatutukan a rediyo da talabijin zaka ji takaici sosai da sosai. Karin bayani akan waɗannan ka ji nan da wuri.